Abin da ya ji hankali na shine labarin ya zo da abin da ya saba akan labarukan fina-finan Hausa da ake yi. Abin da ya sa na faɗa ku shine ba a fiye yin fim akan addini tsaba ba a Hausa fim. Ko da za a yi, to ba a saka shi ya jirwaye ya zama cewa kusan kashi 70 na fim ɗin akan addini aka gina shi. Saɓanin abubuwan da abokananmu na kudu masu shirya fina-finai suke yi, duk fina-finan da su suna saka addinin su kuma suna ba shi mahimmanci, suna nuna tasirin addinin su. Shi sa mu ma muka ɗauki wannan gaba domin me mu nuna tasirin addininmu, addinin Musulunci. Gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba, sai dai ita ƙasar rayuwa dama ba ta tafiya a babu ƙalubale. Ni dai da idona ban ga wani ƙalubale ba, sai dai in ji ana magana a bayan idona, wanda kuma duk mutumin da zaka ji irin maganganun da ake a baya, in dai ba gani kai ba, to ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Alhamdulillahi, ni alheri ma ban san iya adadin alherin da fim ɗin nan ya kawo min ba, ba ma ni ba, waɗanda suke cikin fim ɗin ba ma su ba, 'yan downloading ba ma su ba, 'yan kallo, duk wani wanda in dai yana da alaƙa da Izzar So, to na tabbatar da cewa akwai wani alheri mara adadi wanda ya zo masa. La'ayi halin duk lokacin da za a ɗauki fim mai dogon zango, ma'ana series, to idan ka ce za ka ɗauki jaruman da aka sani fitattu, to akan zo za a iya samun matsala. Abin da ya sa na faɗa haka shine duk mutumin da yake da commitment to ba zai iya yin labari mai dogon zango ba. To duk jarumin da yake da commitment ba za ka iya saka shi ka samu abin da kake so a fim mai dogon zango ba. Shi sa sai na yi tunani, muka yi tunani, muka tsaya tsaf, sai muka ce duk waɗanda za mu saka a ciki sababbin fuska za mu saka a ciki, ba don komai ba don mu guje ma waccan matsala. Da lokacin da aka fara fim ɗin, ni kaɗai ne fitacce, ina tunanin sai Ali Ibrahim Dawayya, mu kaɗai ne fitattu, amma sauran duk sababbin fuska ne. Dalilin da ya sa ma muka ga abin ya yi dogon zango kenan, saboda duk sauran ba su da wani commitment. Duk kusan sinasinan da ne a fim ɗin suna burge ni, amma dai sin ɗin da ya burge ni shine sin ɗin farko da Hajiya Nafisa ta zo ban gaishe ta ba, saboda ta zo da izza, ana kowa yana gaishe ta saboda ita ce head a wannan kamfanin. Ni kuma na ƙi gaishe ta a matsayina na sabon ma'aikaci Umar Hashim a cikin fim ɗin, ta sa aka kira ni. Wannan sin ɗin da ta sa aka kira wani ina son shi sosai. To alhamdulillahi, shi wannan fim ɗin ya samu karɓuwa tunda a YouTube muke saka shi, kuma ya samu karɓuwa a YouTube ɗin. To alhamdulillahi, ka san duk abin da Allah ya sa masa albarka, to Allah nan fa ba zai hana yanda za a yi a fita haƙƙin mutane ba. To sirrin nasara shine wannan addini da aka saka shine lamba ɗaya ta nasarar da fim ɗin ya samu, saboda mutane kamar wani guri ne da aka so samu su wanda yake musu kaikai na fito da ƙara tasirin addini da kuma so da ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan fim ɗin. Babban burina shine za mu ci gaba ɗaukar Izzar So har illa abin da ya sawaka, saboda fim ne wanda yake cike da ilmantarwa da karantarwa da kuma nishaɗantarwa. Don wasu suna masa laƙabi, suna masa kirari da Izzar So makaranta ne. To ka kuwa in dai har za a daina Izzar So, ina tunanin za a daina yin makaranta, kuma ba na tunanin cewa za a daina yin makaranta kowace iri ce. To burina shine insha Allahu muna nan za mu tsaya kai da fata, za mu tsere, za mu ci gaba da ɗaukar Izzar So har illa abin da ya sawwaka.